Kullun yau a zo a kashe 10, gobe a kashe 20, jibi a kashe 30. An Allah ya haɗa mu da miyagun 'yan siyasa da ba su ganin tausayi, babu imani ga zuciyarsu. Iyakarsu wallahi bayan an kashe ka su zo wai an yi muku hikima fa a zo ƙauyen ku, a zo da 'yan buhuhuwa a nuna a ce ai an taimaki ƙauye, shikenan. Da wannan lokacin karatun 'ya'yanku da komi. Bayan 'yan kwanaki sai ku ji an ce ana kira ga 'yan ta'adda su taho, gwamnati za ta yi zama da su, wai su Bello Turji a ba su kuɗi a yi zama da su cewa su bari wuri kaza ya zauna lahiya, dan nan su koma wata jiha. Abinda fa miyagun 'yan siyasa kai muna kenan. To Allah ya ce wa iddu lahum masalatun min quwwatin wa min ribadil haili, wato na ƙarfi. Manzon Allah ya fasara cikin hadisi sahihi, manzon Allah ya ce abin da ake nufi da ƙarfi shine halbi. Wallahi duk al'ummar da bata iya halbi ba an gama da ita. To yanzu kana magana yuka, kana magana adda, kana miru, yanzu don Allah in mutum na riƙe da AK dubbe muku layi.